Al'ummar musulmi da masu ruwa da tsakiya harkokin zaɓe da demokuraɗiyya game da wasu 'yan siyasa a Najeriya na nuna damuwa kan yadda hukumar zaɓe ta shirya gudanar da babban zaɓukan shekarar 2027 cikin watan da al'ummar musulmi ke azumtan watan Ramadan, inda ake kiraye-kirayen da a sake duba jadawalin domin a samu fitowar jama'a da dama. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta sanar da cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na majalisun dokoki a ranar Asabar 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027. Sanarwar da hukumar ta fitar ta haifar da muhawara a sassa daban-daban na ƙasar, musamman saboda alamu na nuna cewa ranar zaɓe na iya dacewa da watan azumin Ramadan. Wasu musulmi sun bayyana cewa gudanar da zaɓe a lokacin azumi na iya janyo wahala ga masu kada kuri'a, musamman ganin tsawon lokacin jira, zafin rana da kuma gajiyar azumi. Masana harkokin dimokuraɗiyya na cewa kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ikon tsara jadawalin zaɓe. A ɓangare guda kuma, wasu 'yan siyasa da masu sharhi sun bayyana cewa sauya ranar zaɓe na iya taimakawa wajen ƙara yawan masu kare kuri'a tare da rage ƙorafe-ƙorafe da kan iya tasowa daga ɓangarorin al'umma. Har zuwa yanzu dai hukumar zaɓe mai zaman kanta bata sanar da wani sauyi ba, sai dai ta jaddada cewa tana sauraron ra'ayoyi da shawarwari daga 'yan ƙasa da masu ruwa da tsaki. Rahotanni na nuna cewa batun gudanar da zaɓen shekarar 2027 lokacin watan Ramadan na ci gaba da zama muhimman batu a siyasar Najeriya, wanda ake sa ran zai iya ci gaba da jayo muhawara a 'yan kwanaki masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Umar Abdullahi, FBM Hausa International.